Ginshiƙin abin da waɗannan darussa suka ƙunsa shine al'adab al'adab. Mu zama masu ladabi, mu zama masu nutsuwa, mu zama masu sanin ya kamata da aikata ya kamata a inda ya kamata, ta yadda ya kamata, a lokacin da ya kamata. Wannan shine abin da aka sani da malamai da ɗalibai. Kuma alaƙa ce mai ƙarfi da ba ta iya rabuwa, alaƙa tsakanin malami da ɗalibi. To babban abin da ya haɗa su shine wannan al'adab ɗin. Shi ɗalibi yana ladabi wa malaminsa, shi kuma malami yana ladabi wa iliminsa. Ladabi wa iliminsa sai sa ya ƙasƙantar da kansa, yana ji shi ba kowa ba ne. Shi kuma ɗalibi yana ladabi wa malaminsa ta yadda zai amfana a wurin malamin tare da girmamawa. Wannan shine abin da aka gada tun farko. Kuma wallahi duk wani malami da kaga an samu matsala da shi, ko a wannan zamanin ko a baya, ko a nan ƙasar ko a waje, za ka samu gwargwadon abin da ya sake na wannan adab ɗin, gwargwadon yawan yadda aka samu matsala da shi. Kuma samun matsala da malami ya fi muni sama da samun matsala da ɗan siyasa, saboda ɗan siyasa yana da tenuwa. Samun matsala da malami ya fi muni sama da samun matsala da ɗan kasuwa, saboda ɗan kasuwa da attajiri in ya ƙi ba da kuɗi, idan wani ya ƙi bayarwa wani zai bayar. Samun matsala da malami ya fi muni sama da samun matsala da kowane irin mutumin da yake da tasiri akan rayuwar mutane, saboda waɗancan za su rusa duniyar mutum ne, wannan kuma zai rusa duniya da lahira ne. Sannan kuma shi malami mutane suna ɗaukansa akan sila ce tsakaninsu da Ubangiji. Sauran mutane kuma mutane sun ɗauke su sila ce tsakaninsu da maslaha ɗaya ko biyu. Amma malami mutane suna son shi cikin zuciyarsu ne. Amma duk wani mutum da ɗan adam ke son sa, yana son sa ne gwargwadon amfanin mutumin ga kansa. Idan mai kuɗi ne, ran da ya daina bashi ya rabu da shi kenan. Idan ɗan siyasa ne, ran da ya bar mulkin ya gama kenan. Amma malami shi tenuwarsa ba ta ƙarewa, kuma ƙaunar da mutane suke masa saboda Allah suke masa. Don haka in bai kai su wurin Allah ba, mutane sun shiga uku. To wannan shi yasa kaga malamai duka sun mai da hankali akan wannan sosai. Za ka ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da irin wannan ya fi mai da hankali wajen ladabtar da annabawa akan su same shi kafin su samu ilimi. Duk in ya zo wahayi wa annabawa, sai ya ɗora su akan tsarin ladabi kafin ya ba su ilimi. Haka Allah ya wa Annabi Musa lokacin da ya fara kiransa, ya ce da shi ya cire takalminsa, kafin daga baya ya ce da shi inna ni ana Allah. Tun kafin ya gaya masa kansa ya ce cire takalminka, innaka bil wadi al muqaddas tuwa. An aiko mala'ika ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama karatun da bai wuce bismillah da aya 5 ba, amma sai da ya matse shi ya wahal da shi har da ya jawo masa zazzaɓi akan aya 5. Wannan aya 5 ɗin a cikinsu babu kai sallah, babu zakka, babu komai a ciki na arkanul islam. Kawai magana shine ka yi karatu, amma ka yi karatu ladabi kafin karatu. Sai ya matse shi hatta balaga biyar jihad. Ka dubi ƙarfi irin na manzan Allah sallallahu alaihi da wannan ƙarfin ya tashi, amma sai da ya koma gida yana cikin jin masassara, yana cewa a lulluɓe shi. Wahalar matsi ne, kuma sau uku aka masa wannan aya 5. To wannan ya nuna maka yadda ɗalibin ilimi ya kamata ya zama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da tsananin ladabi ga Ubangiji. Ka dubi yadda yake kaskantar da kansa gaban Ubangiji. Ya sani fiye da yadda duk muka sani. Shi da kansa ya ce mana law ta'lamuna ma a'lam, da kuna da sani irin nawa, la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, da za ku riƙa yawan kuka kuma za ku takaita dariya. Amma duk da wannan ilimin nasa da ya fi kowa sani, Allah ne kuma ya karantar da shi da kansa, wa allamaka ma lam takun ta'lam, ya aiko mala'ika ya koya masa, allamahu shadidul quwa. Kai ba irin waɗannan ne malamanka ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a zo a tambaye shi abu, amma idan bai sani ba, ba zai ba da amsa ba. Zai zauna yana ta jayayya da wadda take ƙasa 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 a cikin abin nan, ba zai gaya mata abin da bai sani ba.
Tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, sai da tace Allah ya shiga zancen shi ya ilimantar. Shi manzon Allah ba zai iya ba da amsa akan abin da bai sani ba, saboda Allah ya ladabtar da shi ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Amma yanzu mutum zai zauna akan kujera yana ji ka annahu haza ilma dunya wal akhirah. Sannan kuma mutum in ya tashi magana sai ka ga kamar kowane abu sai ya yi comment akai. A cikin wannan al'amari namu na addini, kamar yadda suke faɗa, kowa da irin inda Allah ya bashi dama, kowane mutum da inda zai yi magana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kakkasa sahabbai. Wane yana da fice a ɓangaren hadisi, in aka zo hadisi shi ake tambaya. Wane yana da fice a ɓangaren fiqh, wane akan alƙalanci, wane akan abin da ya shafi yaƙi. Kowa baya shiga haƙƙin kowa. Kowane mutum ɗaya cikin sahabbai encyclopedia ne. Ibn Taymiyyah ya ce waɗannan mutanen kowane mutum ɗaya daga cikinsu kanat suduruhum dawawinahum wa kanat tahwi ad'afa ma fi dawawin. Zuciyar ƙirjin mutum ɗaya encyclopedia ne wanda ya ƙunshi kusan dukkan ilimin labirari da kake da shi yanzu a duniya a zuciyar mutum ɗaya. Amma ba zai yi magana akan abin da ba babinsa ba ne, sai ce ku je wajen wani. Wani abun kuma ya sani sai ce a tara jama'a a nemi shawararsu. Mu ba ma irin wannan, ba ma irin wannan. Wani abu ma ka san wani fanninsa ne ya faɗa, amma shi inda za a dawo a madadin ka mai da falalar gare shi ka ce wani ya riga ya ce kaza, shikenan ya ishe ka. A'a, sai ka rusa nasa ka sake gina sabo. Wani abun duk wallahi rashin ladabi akan ilimi ne. Kuma wanda ya rasa tun a farko, galibin mutane in ka ga ya zo yana batarwa daga baya, to tun a baya ne aka rasa. To amma ya za mu yi da su? Babu wani lasin ko certificate da ake raba wa mutane a ce wane ya kai ya karantar. Ƙasashe da yawa wannan dalilin ne ya sa malam suke regulating ɗin karantarwa. Duk da cewa mu wasu suna gani nan yanci ne ka faɗi abin da kake so, ka yi abin da kake so, amma waɗancan ƙasashe suna da alherin da cewa wanda ba kufu'i ba ba zai yi ba. Mutum ba zai zo kan mumbari ya faɗi abin da ya ga dama wa mutane ba, a'a, sai an tantance waye ya dace tun farko, sannan in ya hau me zai faɗa. Ko ka dace sai an bincika me za ka faɗa. Akwai abubuwan da gaskiya ne kuma daidai ne, amma lokacin faɗarsu bai yi ba, ko wurin faɗansu bai yi ba, ko waɗanda za a faɗa wa ba su ne waɗannan ba. Duk irin waɗannan muna ganin su, su ne babin ladabin da ake gaya mana. Wallahi kamar yadda Malam Kabir yake cewa, akwai mutane da yawa da a madadin iliminsa da ladabin Allah ya bashi bai san komai ba da ya masa sai zama sunansa abid. Ai abid zai shiga aljanna, abid zai shiga aljanna, ba ilimi sai bauta kadai. Amma alim lam ya'malan bi ilmihi mu'adzabun min qabli ubadil wathan, shi kuma wuta zai je, malamin da shi kuma bai aiki da iliminsa ba. Kuma ka tashi a duniya baka san komai ba, sai dai kana jira malamai in sun faɗa ka cafka ka yi. Wallahi yafi maka alheri akan ka je Allah ya titsiye ka. Duk maganganun da kake faɗa satuktabu shahadatuhum wa yus'alun, shaida kake bayarwa a madadin Allah kuma za a tambaye ka. Kuma ka zama cikin awwalu man tusa'aru bihimun nar, a ce yau malam wani an kai shi wuta, ina abun kunyan da ya wuce wannan. Saboda haka jama'a, wannan duk ya zama mana nasiha. Kuma mu ɗalibai da muke ƙasa mu riƙa jin cewa wannan abun da mu ake yi, idan kullum kana marmarin ka zama malam sai ka rinka jin haɗarin da ke cikin malantar. Sai zama kana so ka zama malam ne da abun da Imamu Ahmad ya ce, al-ilmu la yusawihi shay'un fil islam idza saluhat niyya. Me salahun niyya? Yace an tanwe bihi raf'al jahli an nafsik thumma an ghayr. Kai ka damu da kai me zaka sani, ba damuwarka me zaka gaya wa mutane ba. Damuwarka kai me ka sani kuma me aikata. Sannan galibinmu muna bincike ne saboda mu samu irin a ce wane ya faɗi kaza, wane ya faɗi kaza, ba wai shi ya sa wa kansa abin da zai aikata ba. Al-Imam Masruq cikin almajirai na Nana Aisha yana yawan tambayanta abubuwa, take ce lima tukthiru hujjatallahi ala nafsik aw kullama sa'altani anhu amilta bi. Duk abin da kake tambaya kana aiki da shi ne, na ga ka cika yawan tambaya. Ni ba na son irin tambayan nan wai ka tara daga bayan an tambaye ka ka faɗa, a'a, ka bari sai in abun ya zo ka zo ka tambaya. Saboda duk abin da ka nema ka sani, kai ya mai ka aikata da shi. Saboda haka wannan abubuwa ne da wallahi muke bukatan su saboda mu caje kawunan mu cewa mu shin abin da muka sani muna aiki da shi.
Na biyu kuma mutum yawa kansa hisabi, kada jira wasu su masa. Galibin mutane suna jira yawanci an ce malam wane ya san kaza. Kar ka yadda da abin da mutane suke faɗa a kanka. Hasib nafsaka wa qawwim nafsak. Kai ka san kanka ai. Kuma shi ilimin nan da ka gani, gwargwadon yawan yadda ka yi nisa a ciki, gwargwadon yadda ka gane ashe ka makara. Duk wanda ka ga yana ji ya sani, to bai sani ba ne tukuna. Wallahi duk yanda kake ji cewa ka sani, to yawan yanda mutum yake yawan ji haka, yawan yanda ilimin yayi kaɗan. Amma in ya ƙara sani zai gane ashe ma bai sani ba.